Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a dai cikin 'yan kwanakin nan ne jagoran ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da ke zama a matsayin shugaban ƙasa a Nijar a yanzu na mulkin soja ya yi wani jawabi a shekaran jiya, wadda jawabin ya gayi wasu abubuwa da abin da yake kawo musu tarnaƙi dangane da tsaro da ƙasashen da suke bayan Faransa dangane da abubuwan da yake faruwa. A wannan tattaunawa nashi ya kawo kallo, sannan kuma ya kawo cece-kuce, inda wasu a Najeriya a cikin bayanan da shi Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar ya faɗi cewa Tinubu ya faɗa ma 'yan Najeriya cewa yawan kuɗaɗen da ya anso daga Faransa domin yi musu kwangila. A cikin bayanansa ya bayyana cewa dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa na maƙarƙashiya da ya shafi fannin tsaro a Nijar da Najeriya, jagorori a Najeriya suna da hannu dumu-dumu dangane da wannan matsala. Sai ga shi wani ɗan asalin ƙasar ta Najeriya kuma ɗan asalin jihar Maiduguri ya fito yana gasgata cewa lallai kam abin da shugaba Abdurrahman Tchiani yake faɗi dangane da Najeriya game da jagorori, wannan magana nashi haka take. Domin kuwa shi wannan bawan Allah ɗan asalin jihar ta Maiduguri kuma yana cikin yankin da shi wannan shugaban ƙasa ya yi bayani, inda ya ce wannan wuri da sa hannun jagorori duk abin da yake faruwa. Aliyu Muhammad ɗan asalin ƙasar na Najeriya wanda ya yi gudun hijira ya tafi ƙasar Saudiyya ya ci gaba da zama, ya bayyana cewa shugaba Abdurrahman Tchiani yana kan gaskiya, domin kuwa yankin da ya faɗa wannan yankuna ne wanda a nan aka haife su, nan suka taso, kuma nan wuraren suka yi wasa. Shi dai Aliyu Muhammad, jama'a da dama a Najeriya sun san shi domin mutum ne shi mai yawan maganganu a kafafen sada zumunta. Don haka ya bayyana cewa wuraren da ya faɗa irin su da garin na Baga ya zuwa Kangarwa ya zuwa Kanada, inda Turawan da kansu suka sanya ma wurin Kanada, zuwa Monguno, Tumbin Biri, Tumbin Mesa da dai sauran wasu yankuna da ya dinga zayyanowa, inda da shi wannan wuri da ake kira Tumbin Mesa, usulinsa wata mesa ce mai take wurin wanda a lokacin mulkin 'Yar'aduwa aka kashe ta, domin a lokacin nan an ce mai za a haƙo a yankin. Sai ga shi yankin yanzu babu wani sauran gari da ya rage, dukkanin waɗannan garuruka an riga an kori mutanen garurukan kuma an kashe mutane da yawa a wannan yankuna, wanda kuma wannan lamari ya faru ne da sa hannun manyan ƙasar Najeriya, domin kuwa a yanzu a wurin wuri ne wanda za ka samu jirage da sauran abubuwa waɗanda da an haƙa ma'adanan za a ɗauka a tafi da shi wani wajen. Wannan na nuna cewa Duk wani ta'addanci da ake yi a wannan yankin da ya shafi Maiduguri, yankin kogin Chadi da zuwa Nijar ɗin da dai sauran wurare. Wannan abubuwa da yake faruwa da sa hannun gwamnati a faɗar Aliyu Muhammad, inda ya ce shi Janaral Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa ya yi zama a wurin na tsawon lokaci, kuma duk wasu ma'aikata wanda suka yi aiki da su a wannan lokacin a Najeriya.